لبيك اللهم لبيك.
بسم الله.
اذكر الاسم.
أحمد عتيق.
أيوه.
الشيخ أحمد عتيق.
أول.
أول.
عتيق أول.
عتيق أول.
أحمد عتيق.
أحمد عتيق أول، نعم. بسم الله بسم الله بسم الله.
كم يكفيك يا شيخ الزمن؟
يعني على حسب وقتكم أنتم.
كم يعني كم؟
ها؟
هيتكلم ولا لا؟
إذا انتهى الشيخ خلاص أنا حيبدأ، إذا انتهى وأعطاني أنا أحاول أسحب إلين تنزلوا.
خذ 10 دقائق ربع ساعة هيك.
طيب ربع ساعة؟ كويس. خلاص تمام.
بسم الله بسم الله. Live ne zamu fawo نكون live.
Live ne zamu yi malam, kan riƙe ka. Ko za ka tsaya? Okay. Za su yi live abun nan ne kai tsaye. Gaskiya ne.
بسم الله. بسم الله. نور نور. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم. كلموا بالله ود القاضي أسامة على الفيسبوك، بالله راسله قل له الحين بنطلع معليش. راسله في الجروب بالله واتصل وهذا قل له حنطلع الحين بنطلع فيسبوك live. كلموا كلموا. أيوه. عندنا الشيخ أحمد عتيق أول. أحمد أول عتيق. أحمد عتيق أول، نعم شيخنا.
4 3 2.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barka da sake kasancewa tare da mu a tashar mu ta kullum da kullum Africa TV3.
Kamar yadda muka faɗa muku, Africa TV 3 insha Allahu ta'ala za ta kasance tare da ku daga farkon haji har zuwa ƙarshen haji. Walillahi alhamdu wal minna, har wa yau muna nan tare da manya-manyan mahajjata da manya-manyan baƙi. Har a wannan lokaci insha Allahu ta'ala mun haɗu da wani daga cikin manya-manyan malamai, koko ya fi so a ce masa ɗalibi saboda tawazu'u. Masha Allah, tabarakallah. Muna tare da Sheikh Ahmad Atiq Awwal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka dai Malam Adam.
Barka malam, muna farin cikin kasancewarka tare da mu, duk da cewa dai yan uwa masu kallo sun san ba bako ne ba a wannan tasha ta mu ta Africa TV 3.
Na'am, gaskiya ne. Masha Allah, ina maraba da kai da kuma masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci daga wannan farfajiya mai tarin albarka na wato garin Mina da ke nan Makka al-Mukarrama.
A akramakallahu, da farko dai ina ga zan shimfiɗa maka farfajiya in baka dama ka yi mana bayani akan wa'innan kwanaki da falal da ke a tattare da wa'innan kwanaki da wannan waje na Mina. Bismillah.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ƙaddarawar shi da falalar shi ya sanya mu daga cikin waɗanda suka samu kasancewa a wannan farfajiya mai tarin albarka ta garin Mina daga nan garin Makka a ƙasa mai tsarki. Alal haƙiƙa waɗannan kwanaki da muke ciki kwanaki ne masu matuƙar daraja, masu tarin falala da alkhairai, kwanaki ne masu tsada waɗanda suke cike da alkhairai masu tarin yawa. Kwanaki ne da aikin alkhairi a cikinsu ya fi falala akan kowace kwanaki na duniyan nan baki ɗaya, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al'ashr. Manzon Allah sallallahu yake cewa babu wasu kwanaki da aikin alkhairi ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala fiye da waɗannan kwanaki 10 da muke ciki na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka yi mamaki suka ce, ya Rasulullahi, hatta jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah? Manzon Allah sallallahu ya ce, walal jihad fi sabilillah. Ma'ana hatta jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah bai kai a aikata aikin alkhairi falala ba a cikin waɗannan kwanaki masu daraja. Manzon Allah sallallahu ya ce sai dai mutumin da ya fita da dukiyar shi da ran shi ya fita jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, sai bai dawo da wani abu ba daga cikin wannan, ma'ana ya rasa ran shi da dukiyar shi wurin ɗaukaka kalmar Allah. Shi kaɗai ne kawai mutumin da zai iya samun falala da darajar mutumin da ya aikata aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki masu tarin albarka. Da haka kwanaki ne da ya kamata dukkan mumini ya tashi tsaye wurin ribatarsu, wurin ƙoƙarin aikata ayyuka na alkhairi masu tarin yawa waɗanda za su datar da shi wurin samun falala da alkhairin da yake cikin waɗannan kwanaki. A baya ga haka, dangane da mahajjata alhazai da su Allah ta'ala ya musu falala da dacewar kasancewa a cikin waɗanda ya ba wa damar zuwa aikin haji, to su ma alhaƙiƙa suna wato cikin wata dama mai girma, kuma sun samu a wani alkhairi mai tarin yawa. Domin a yau alhazai sun fito zuwa nan garin Mina, kamar yadda kuke gani ga alhazai nan suna ta wucewa. A yau ranar 8 ga wata, a ranar da ake kiranta yawmut tarwiya kenan, alhazai sun zo wannan farfajiya ta garin Mina domin su kwana a nan zuwa wayewar gari gobe a Arafa. Yanzu kusan muna ƙarfe 12 da 'yan mintuna, wanda kusan nan da 'yan awowi za mu shiga ranar gobe, wato ranar Arfa kenan, rana mafi daraja mafi falala cikin kwanakin aikin haji. Wannan rana ta Arfa rana ce mai girma a cikin kwanukan aikin haji. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa alhajju Arafa, aikin haji tamkar ma shine Arfa baki ɗaya, saboda matsayin ranar Arfa a cikin aikin haji. Shi yasa duk mutumin da ya rasa tsayuwa a Arfa to ya rasa aikin haji, domin ya rasa rukuni mafi girma daga cikin rukunan a aikin haji. Don haka ranar Arfa ita ce rana mafi mahimmanci ga mahajjata, kuma rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa tarin alkhairai a cikinta, domin rana ce da Allah ta'ala yake gafara, yake saukar da rahama ga bayin shi. Shi yasa ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi abdan min an-nar min yawmi Arafa. Babu wani yini da Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yanta bayi daga wuta a cikin shi kamar yinin ranar Arfa. Shi yasa ake so duk wanda Allah ta'ala ya datar da shi Zuwa ga aikin haji ya yi ƙoƙarin ribatar wannan rana ta Arfa wurin tsayuwa tsayin daka, wurin ganin cewa ya ribaci wannan rana ta hanyar da ta dace, ta hanyar addu'a da neman gafara da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka yanzu alhazai an fara jigilar ɗibar su, musamman alhazai mata, an fara jigilar ɗibar su daga nan filin Mina zuwa filin Arfa domin tsayuwa Arfa zuwa wayewar gari. Insha Allah za a gama kwashi a alhazai baki ɗaya. Idan aka isa filin Arfa za a je a tsaya a wannan fili. A asalin tsayuwar sai bayan rana ta yi zawali ake farawa. A lokacin alhazai za su tsaya a wannan farfajiya domin wato nema daga falalar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma gafarar shi. Wannan rana manzo Allah sallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Khairu du'a du'a yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka addu'ar ranar Arfa ita ce mafi alkhairin addu'a. Shi yasa ake so bawan da ya samu kanshi a farfajiyar Arfa ya tsaya tsayin daka wurin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya kawo shi gindin magani, wurin da zai roƙa Allah ta'ala ya amsa. Rana ce ta amsan addu'a. Kuma bugu da ƙari, wani alkhairin da ya haɗa a arfar wannan shekarar shine arfar ta faɗo a ranar Juma'a, mafi alkhairin kwanaki a duniya baki ɗaya ranar Juma'a, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka lokutan amsan addu'a guda biyu ne suka haɗu. Farko, kasantuwar ranar Arfa, wadda addu'a Arfa kamar yadda muka ambata ita ce mafi alkhairin addu'a. Sannan abu na biyu, ranar ta faɗo ranar Juma'a, wanda a ranar Juma'a ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a cikin ranar Juma'a akwai wata sa'a wadda babu wani mumini da zai dace da wannan sa'ar yana addu'a yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala face Allah ta'ala ya biya mishi wannan buƙatar. Malamai sun yi maganganu da yawa akan lokacin da wannan sa'ar take kasancewa, amma daga cikin magana mafi ƙarfi cikin magangazantukan malamai shine wannan sa'ar tana kasancewa a sa'a ta ƙarshe a ranar Juma'a, lokacin da rana take dab da faɗuwa. Haka kuma a ranar Arfa ita ma wannan sa'ar ta ƙarshe ita ce sa'a mafi daraja a cikin a ranar Arfa, domin ya zo a hadisi manzo Allah sallam ya faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala yana sakkowa zuwa saman duniya ta ɗaya a yinin Arfa a lokacin da a rana take shirin faɗuwa. Allah ta'ala yana alfahari da bayin shi da suke tsaye a filin Arfa. Zai kalle su ya ce da mala'iku, ku duba waɗannan bayi nawa, ga su nan sun fito sun tsaya, sun yi ƙura, sun yi butu-butu, me suke nema daga wurina? Sai mala'iku su ce da Allah subhanahu wata'ala, ba abin da suke nema ya Ubangiji sai gafararka da rahamarka. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ishhadu fa inni qad ghafartu lahum, ku shaida cewa na gafarta musu baki ɗaya. Allahu akbar. Me ya kai wannan alkhairi? A ce Allah subhanahu wata'ala ya sanya mala'iku a matsayin shaidu akan cewa ya gafarta ma bayinsa da suke tsaye a filin Arfa. To kaga dan uwa musulmi, ashe wannan rana ba karamar rana bace. Dan haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu baki ɗaya zuwa ga alkhairin da yake cikin wannan yini mai tarin albarka, mai tarin alkhairi. Dan haka alhazai za su tsaya a wannan farfajiya ta filin Arfa, za su yi ta addu'a suna roƙon Allah subhanahu wata'ala. Ba za su bar filin Arfa ba sai a lokacin da rana ta faɗi. Ba za su bar filin Arfa ba sai lokacin da rana ta faɗi. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne abin da wasu daga cikin alhazai suke yi na barin filin Arfa kafin faɗuwar rana. Mutumin da ya bar filin Arfa kafin faɗuwar rana to ya bar wajibi, domin wajibi ne tsayuwa zuwa ainihin a faɗuwar rana. Don haka nake jin hankalin 'yan uwa alhazai da su yi ƙoƙari su ribaci wannan dama da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Wannan dama ce da Allah ta'ala ya ara maka ya kai ɗan uwa musulmi, ba lallai ba ne ta sake maimaituwa a gare ka, domin akwai bayin Allah da dama da an yi aikin hajji da su shekarar da ta wuce, amma wannan shekarar Allah ta'ala bai dawo da su ba. Wasu sun koma ga Allah subhanahu wata'ala, wasu kuma suna nan raye amma Allah ta'ala bai sake ba su dama ba. Don haka wannan dama ce da take zuwa ma mutum kuma ba lallai ba ne ta sake maimaituwa. Shi yasa saboda alkhairin da yake cikin wannan rana ta Arfa, hatta mutumin da bai zo aikin hajji ba aka sunnanta mishi azumtan yinin Arfa. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallam yana cewa azumin ranar Arfa ina fatan ya kankare laifin shekarar da ake ciki da kuma shekarar da ta ainihin gabata. Shi yasa ake so a mumini a duk inda yake, koda bai zo A aikin hajji bai ribaci wannan dama, shi yasa aka shar'anta yin azumin wannan rana ta Arfa, kuma mun ji irin falala da take cikin azumtan wannan rana ta Arfa. Sannan kuma addu'a a ranar ba ta taƙaita ga mutumin da ya zo aikin hajji kaɗai ba, hatta mutumin da yake gida, musamman kasantuwar Arfa ta zo ranar Juma'a, kuma dama ranar Juma'a musamman yammacin Juma'an lokaci ne da ake so a yawaita addu'a a cikin shi. Don haka ya kai dan uwa da baka zo aikin hajji ba, kada ka ɗauka wannan falalar, wannan garaɓasar ta taƙaita ne kawai ga wanda ya zo aikin hajji. Har kai ma da kake gida, ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan yini wurin addu'a da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala buƙatunka na alkhairi na duniya da lahira. Don haka a waɗannan kwanaki ne wato gwalagwalai masu tsadan gaske, muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu a cikinsu. Bayan alhazai sun gama tsayawa Arfa zuwa faɗuwar rana, daga nan za su garzaya zuwa ainihin Muzdalifa. Bayan rana ta faɗi kenan a Muzdalifa za su je su sallaci sallar magariba da isha'i. Sallar magariba za su yi ta raka'a uku kamar yadda suka saba, sallar isha'i kuma za su yi ta raka'a biyu ƙasaru kenan. Daga nan an so a kwana a wannan farfajiya ta filin Muzdalifa har zuwa fitowar alfijir. Amma an yi rangwame ga mata da kuma yara ƙanana da tsofaffi masu rauni da marasa lafiya, za su iya barin a Muzdalifa kafin hudowar alfijir. An musu rangwame kamar yadda ya zo a hadithin Ummu na Aisha radiyallahu anha. Ba daidai ba ne ga mutumin da yake lafiyayye mai ƙarfi ya bar filin Muzdalifa kafin fitowar alfijir. Wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a filin Muzdalifa duk inda mutum ya samu wuri ana so ya tsaya a nan wurin. Ba a sharɗanta cewa dole sai ya je wurin masallacin da yake Muzdalifa ba. Haka kamar yadda a filin Arfa shi ma ya kamata mu tambihi akan wannan. A duk inda mutum ya samu matuƙar yana cikin haddin farfajiyar filin Arfa, to zai tsaya a nan inda ya samu wuri. Ba a shar'anta mai cewa dole sai ya je dutsen Arfa ya hau ba kamar yadda wasu daga cikin alhazai suke tsammani. Wannan yana daga cikin kuskure da wasu daga cikin alhazai suke aikatawa, kallafa wa kansu cewa sai sun je sun hau dutsen Arfa. A tunaninsu cewa sai mutum ya yi haka ne zai zama ya hau Arfa. Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu a cikin hadisi ingantacce cewa yayi waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif. Manzo Allah ya ce na tsaya a nan kuma farfaje filin Arfa gabaki ɗayanta wurin tsayuwa ne. Haka a Muzdalifa ma ya ce waqaftu hahuna wa jam'un kulluha mawqif. Ya ce na tsaya a nan wurin kuma aljam'u dukkan ta wurin tsayuwa ne. Aljam'u suna ne daga cikin sunayen Muzdalifa. Da haka babban abin da ake so shine ya kai dan uwa mahajjaci shine ka tabbatar da cewa kana cikin haddin farfajiyar Arfa din. Haka in a Muzdalifa ne ka tabbatar nan ma kana cikin haddin farfajiyar Muzdalifa din. Wannan shine babban abin da ake buƙata. Amma ba a shar'anta maka cewa dole sai ka je ka hau dutsen Arfa ba. Domin abin takaici wasu daga cikin alhazai sakamakon wannan yawon da suke yi na ƙoƙarin hawa dutsen Arfa, wasu daga nan ma yinin aiki wucewa ya tafi a banza ba su ribace shi ba. Wani ƙarshen ta ya ɓata ya kasa gane hanya wurin yadda zai dawo a tantin shi, wani ya je ya samu rauni wurin kokawa da mutane da turereniya da ake yi, kaga ƙarshe sai ya zo ya bi babu kenan. Allah ta'ala ya kiyashe mu ya kuma a tsare mu. Da haka kamar yadda muka yi bayani, idan aka kwana a Muzdalifa zuwa wayewar gari, yana daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya tsaya ya addu'a bayan alfijir har zuwa a lokacin da gari zai yi haske. To daga nan za a kuma rankaya, za a nufi Mina domin yin ayyukan ranar 10 ga watan Zulhijja kenan, wanda wannan rana ita ma rana ce mai matuƙar muhimmanci cikin kwanakin aikin hajji, wadda a da yawa daga cikin malamai na tafsiri suna ganin cewa wannan rana ta 10 ga wata ita ce yawmul hajjil akbar, kamar yadda Allah ta'ala ya kira ta a cikin Alƙur'ani. Malamai suka ce an kira wannan rana ne da yawmul hajjil akbar saboda ayyuka da yawa da ake na aikin hajji a wannan rana ake gabatar da su. Domin a wannan rana ta 10 ga wata akwai kusan ayyuka guda biyar muhimmai da ake aikatawa a wannan rana. Na farko daga ciki ana zuwa a jefi jamratul Aqaba. Idan alhazai suka rankaya suka tafi Mina, za su nufaci jamarat, za su je, za su wuce jamra ta farko, za su wuce ta biyu, za su je su jefi ta uku, ita ce jamratul Aqaba wacce take kusa da Makka kenan. Za su je su jefe ta da tsakuwoyi ƙwaya bakwai. Ana so duk lokacin da mutum zai jefa kowace tsakuwa ya kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar har ya gama jefa waɗannan tsakuwoyi ƙwaya bakwai. Bayan ya gama, abu na gaba ga mutumin da aikin hajjin shi tamattu'i ne ko kirani, an shar'anta mashi yanka dabbar hadaya. Zai yanka dabbar shi ta hadaya Wanda galibi yanzu dama wakilci ake yi, kowane Alhaji ya riga ya wakilta waɗanda za su yanka mishi dabbar shi ta ainihin hadaya. Bayan nan abu na gaba da Alhaji zai aikata a wannan yini na ranar 10 ga wata shine aske gashin kanshi. Maza ana so su kwalkwale gashin nasu, su yi kwalkwabo, shine abin da ya fi falala, domin ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a so uku ga waɗanda suka kwalkwale gashin kansu, ya ce Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqin. Sai ana huɗu ya ce wal muqassirin. Da haka malamai suka ce ya fi falala mutum ya aske gashin shi kwalkwal, ya sada gashin, domin yin hakan akwai nau'i na kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda suna yin kwalliya da ado da gashin su, za su gyara shi su kwalliya da shi. To amma da suka zo aikin haji sai aka ce su kwalkwale gashin kan, su siɗe shi tas. Wannan akwai nau'i na kaskantar da kai da kuma yadda da cewa mutum ya yi imani ya sallama kanshi a matsayin shi na bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu na uku kenan cikin ayyuka guda biyar da ake gabatarwa a ranar 10 ga wata. Sai abu na huɗu, alhazai za su rankaya su je a ɗakin Ka'aba domin gabatar da tawaful ifada, wanda shine ɗawafin aikin haji kenan, wanda rukuni ne daga cikin rukunnan aikin haji. Za su je su yi wannan ɗawafi zagaye bakwai kamar yadda aka yi ɗawafin umara. Idan suka gama, daga cikin sunna ana so mutum ya sallaci raka'a biyu bayan ya gama ɗawafi, daga nan kuma sai ya je ya sa'ayin shi tsakanin Safa da Marwa, sa'ayin aikin haji kenan. To duk alhajin da ya gabatar da waɗannan ayyuka guda biyar ya yi tahalluli, babban tahalluli, ma'ana ya fita daga ihrami fita ta gabaki ɗaya. Dukkan abubuwan da aka haramtawa mutumin da ya ɗauki harama da aikin haji, waɗannan abubuwan da ake kiransu mahzuratul ihram, to daga nan shi ya halatta a gare shi ya aikata, domin shi ya yi tahalluli, ya fita daga ihramin shi. Amma mutumin da bai aikata waɗannan abubuwan guda biyar ba, ya taƙaita da wani sashe daga ciki, misali mutumin da ya aski, ya jifa, ya jefi jamratul Aqaba sai ya aski, ko kuma ya yanka dabbar hadaye shi, to shi wannan ya yi at-tahallulul asghar, ya fita daga ihrami amma ƙaramar fita. Ma'ana shi ya halatta a gare shi ya aikata wasu daga cikin abubuwan da aka haramta wa mutumin da ya ɗauki harama, amma banda kusantan iyali, domin shi wannan baya halatta sai ga mutumin da ya ainihin yi at-tahallul akbar, ya tawaful ifada, ya kuma a ainihin ƙarasa aikin shi. Don haka wannan rana ta 10 ga wata, ranar Idi kenan, rana ce mai matuƙar muhimmanci cikin kwanakin aikin haji. Bayan nan alhazai za su dawo a Mina su zo su ci gaba da kwanakinsu a Mina ranar 11 ga wata da ranar 12 ga wata da kuma ranar 13 ga wata ga waɗanda suka yi jinkiri. Waɗannan kwanaki su ma kwanaki ne masu tarin falala da alkhairi a cikin kwanakin aikin hajji. Su ne kwanakin da ake kiransu a ayyamu tashrik kenan, waɗanda kwanaki ne da ake so a yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Manzon Allah yake cewa ku waɗannan kwanaki guda uku, ranar 11 ga wata da ranar 12 ga wata da ranar 13 ga wata, kwanaki ne na cin abinci da shan abin sha, domin a cikinsu an yanka dabbobin layya, za a ci naman layya, za a ci abin sha, a ainihin ji daɗi, sannan kuma ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ana so bawan da ya samu kanshi a cikin waɗannan kwanaki a lokacin aikin hajji ya yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yin kabarbari bayan salloli biyar na a cikin waɗannan kwanaki na ayyamut tashrik. Ana so bayan kowace sallah a riƙa yin kabarbari a bayan a wannan sallah ta farilla da za a gabatar a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. A cikinsu ne kuma alhazi suke zuwa su jifan jamarat a guda uku baki ɗaya, jamara ta farko da ta biyu da ta uku ranar 11 ga wata kenan. Haka ma ranar 12 ga wata za su je su sake jifan waɗannan jamarori guda uku. Daga nan Alhaji yana da zaɓi, zai iya tafiya Makka, shi kenan ya gama kwanakin shi na zaman Mina. Idan kuma ya so zai iya jinkirtawa har zuwa ranar 13 ga wata. A kansu ne Allah subhanahu wata'ala yake magana cikin Alkur'ani yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Allah ta'ala yake cewa ku ainihin a ambaci Allah subhanahu wata'ala a cikin wasu kwanaki waɗanda suke kwanaki ne ƙididdigaggu, domin kwanaki ne ƙididdigaggu ba su wuce kwana 2 zuwa 3 ba. Sai Allah ta'ala ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi, wanda ya gaggawan tafiya cikin kwana 2 Bayan ya kwana ranar 11 ga wata, ranar 12 ga wata sai ya wuce ya bar garin Mina, to babu laifi a kan shi. Wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi. Haka kuma mutumin da shi ma ya jinkiri ya ƙara kwana har zuwa ranar 13 ga wata, shi ma wannan Allah ta'ala ya ce babu laifi a kan shi. Amma ga wanda ya yi hakan domin samun tsoron Allah, wanda ya haka domin neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan a taƙaice shine a ainihin abin da yake fuskantar alhazai mahajjata a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya a wurin yin aikin haji karɓaɓɓe, aikin haji makabuli mabrur, irin aikin hajin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin haji kubutacce, aikin hajin da ya kuɓuta daga sabon Allah da fasikanci, irin aikin hajin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanda aka yi shi bisa koyarwa da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ba shi da sakamakon da ya dace a sakan yama wanda ya irin wannan aikin haji sai gidan aljanna. Irin aikin hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Duk mutumin da ya aikin haji sai ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, bai yi fasikanci ba, bai yi yasassun maganganu ba, to zai koma gida tamkar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, an wanke shi daga zunuban shi baki ɗaya. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu zuwa ga wannan falala da alkhairi mai tarin yawa, ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya. Zan dakata a nan. Na ga ɗan uwa Malam Adam yana matsuwa kusa da ni, yana nuna min ishara kamar lokaci yayi.
Na'am.
Muna fata Allah ta'ala ya muna jagora. Muna miƙo gaisuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da suke kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Muna musu fatan alkhairi da fatan Allah sa a yi sallah lafiya kuma a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah gafarta malam, mun gode sosai da sosai da wannan wa'azi da aka yi mana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a cikin mizanin ku na lada, kuma ya sanya hajjin ku mabruran ne wa sa'yukum mashkur wa insha Allah tijaratan lan tabur. Mun yi farin ciki sosai da kasancewa ku tare da mu.
Ni ma na yi farin ciki sosai da kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Ina ma tashar Africa TV fatan alkhairi da kuma fatan samun ci gaba da ƙarin ɗaukaka, kuma Allah ya sa ladan a cikin mizanin su baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To masu kallo, wannan shine a Sheikh Ahmad Atiq Awwal wanda ya gabatar da wannan lacca. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan magana da ya a cikin mizaninsa na ayyukan alkhairi. Yanzu insha Allah ta'ala za mu tafi zuwa ga wani daga cikin mahajjata insha Allah ta'ala, shi ma za mu ɗan tattauna da shi mu ji yaya jin daɗin shi ya kasance da zuwa wannan waje. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Bilal Ibrahim Ismail Abu Abdulbari.
Malam Abu Abdulkadir daga wani state?
Daga Kaduna kenan, amma na biyo ta Abuja ne insha Allah.
Masha Allah, tabarakallah. Malam Bilal, ya jin daɗin ku ya kasance da isarwa wannan waje mai albarka?
Gaskiya farin cikin da za mu iya nunawa a wannan waje ba abin da za mu fara cewa sai dai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin falalarsa ne yake ɗaukaka wanda ya so, kuma cikin darajar shi ne yake bai mu wanda ya so dama.
Na.
Hakika kasancewa ana a nan wajajen ba komai ba ne face daraja da ɗaukaka da ya ma zan ce minna ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za ka ga wanda ba ɗan kowa ba, ba gidan kowa ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba shi wata wasila, wata sila da za ta sadanta shi zuwa ga nan.
Na. Na. Na.
Lallai duk wanda ya samu kanshi a wannan shekarar ya baƙunci ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya tsinci kanshi cikin dubun dubata da ɗaruruwa da miliyoyin al'umma musulmi da suka zo suna amsa ainihin kiran Allah subhanahu wa ta'ala.
Na. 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 Na.
Lallai zai iya zub da hawaye na farin ciki da murna da irin wannan tagomashi da Allah ya bashi.
Na. Na. Na.
Mafi aksari ba dukiya ba ce take kawo mutum nan.
Na.
Don akwai waɗanda sun fi ni kuɗin, sun fi ni matsayi, sun fi ni komai, amma sai Allah ya kwafar da su a gida, amma ni sai Allah ya zaɓe ni ya sa ni ɗaya daga cikin wanda suka halarci nan wajen.
Na. Na.
Lallai ba abin da zan ce sai dai in ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da fatan addu'o'in da na yi Ga iyayena da gare ni da matana da 'ya'yana da sauran 'yan uwa da abokan arzika, muna fatan Allah ya karɓa kuma Allah ya sanya albarka da ni'ima ta musamman ga wanda ya yi sanadiyyar zuwa na nan wajaje.
Na. Na. Na'am. Na'am. A ya kuka ga al'amura suke gudana a wannan hili na Mina?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dan gaskiya babu abin da za mu iya cewa sai dai godiya.
Na'am.
Hukumar mahajjata na Abuja ba abin da za mu ce musu sai dai godiya. Duk da dai an san ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba.
Na'am.
Amma gaskiya sun yi ƙoƙari wajen organizing tun daga tashi zuwa sauka zuwa makwanci zuwa samun abincin da za a ci.
Na'am. Na'am.
Ko da baka samu 100% ba, ka samu 80, aiko alhamdulillah.
Na'am.
Gaskiya ine musu fatan alkhairi da kuma shawarar da nake ƙara bayarwa a daidai ɗan abin da na lura shine su ƙara dagewa sosan gaske kuma wajen neman shawarwari ta nesa da ta kusa, domin mai hankali ko kuma labib shine wanda yake wa'azantuwa da yau don ya kiyaye gobe.
Haka ne.
Insha Allah.
To da ƙarshe wani shawara za ka isarwa 'yan uwa masu kallon ka a tashar Afirka TV 3?
Alhamdulillah, na farko dai ina da shawara ga mahajjata ga baki ɗaya kaman guda uku.
Na'am. Na'am.
Na farko, su gane cewa zaɓin Allah ne da falalar shi da ya kawo mu wannan waje.
Na'am. Na'am.
Don haka su baƙin Allah ne. To ya kamata wanda yake ka zo wajen shi a matsayin baƙo ka cutar da shi?
A'a.
Ai bai kamata ba.
Haka ne.
To don haka sai mu yi ƙoƙari kada mu yi duk abin da zai cutar da Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan na ce cutar da Allah, ba ina nufin za ka iya cutar da shi kamar yadda kake cutar da ɗan adam ba.
Na'am.
Ashe aikata ababen da baya so da ya ce a nisance shi a irin wannan lokuta, in ka aikata to tamkar ka cutar da baƙuntakar da ka zo gare shi kenan.
Na'am. Mm. Na'am.
Sai na biyu, mu kyautata niyya.
Na'am.
Kyautata niyya shine zai sanya babban malami Malam Ahmad da ya gama bayani cewar duk aikin hajji karɓaɓɓe, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, bai da wani sakamako sai aljanna.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan sakamakon da kake fata wajen Allah, idan baka kyautata niyya ba fa ba za ka same shi ba.
Haka ne.
Domin Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mene mukhlisina lahuddin.
Mukhlisin. Na'am.
Kaga a ayar Allah ya haɗa abu guda biyu.
Haka ne.
Wa ma umiru illa liya'budu ay al'ibada.
Na'am.
Wa hiya jami'atun li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min aqwalin wa af'alin az-zahira wal batina.
Wa yardahu, na'am. Al-batina, na'am.
Idan kwanan ma'anan da tafiyan mu da komi naka ya sunan shi kenan? Ibada.
Ibada, na'am.
To idan Allah da ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha sai kuma ya hada da mukhlisina. To ikhlasin nan ga wane? Lahu, ad-damir ya'udu ila Allah subhanahu wa ta'ala.
إلى الله سبحانه.
Idan kenan duk ibadar da bawa zai yi ta, idan bai yi ta dan Allah ba, to ko da ya yi tsayuwa Arfa, ko da ya yi yanka, ko da ya yi tsawafi, ko da ya ziyarci kabarin manzon Allah, ko da ya komai, sai ya zamo ba shi da ladan taface ma sakamakon zunubi ne.
Mm. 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 Na'am. Allah.
Saboda hadisin Imamu Turmuzi wanda manzon Allah ya ba mu labarin nau'ikan mutane ukun da za a fara gurfanarwa a cikin wuta.
Mm.
Na farkon sa ai manzon Allah ya ce bawan da Allah ya bashi ilimi.
Na'am. Mm.
Sai Allah ya tambaye shi, ya kai da ilimin da na baka, ya kai da Alƙur'ani? Zai ce na karanta, na yi kaza, na yi kaza.
Mm.
Sai Allah ya ce ka yi ne don mutane su ce ka iya.
Mm.
Kaga kenan bai yi don Allah ba. Sai Allah ya ce ka tafi wajen su ka je ka nemi lada.
Na'am.
Kaga Allah sai ya lalata mene?
Mm.
Sai ya lalata ladan. Don haka mahajjata ku kyautata ainihin niyya.
Mm. Mm.
Sai kuma na uku, kada mu sace mu yadda shaiɗan ya yi wasa da mu.
Mm. Mm. Mm.
Domin Allah ya faɗa mana cewa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
فاتخذوه عدوا. Haka ne.
To duk lokacin da muka yadda shaiɗan ya taɓa mu, ya sa ni na je ina ya sa ba zan ce ni ba dan kada a ce ko ya sa shi ya je yana magana da wata har soyayya ta ƙullu.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Mm.
Kaga wannan abin yana zai rikita mai aure. Ya sanya shi ya je yana yin wasu ababen da ba haka ba.
Haka ne. Mm.
Domin shi shaiɗan sly mistake zai samu dan ya rusa ma aiki, ba ruwan shi. Shi dama zai samu a gare ka.
Haka ne.
Ya ce kakka zo aikin hajji, ka matsa ka zo, to a wajen zai zo ya fitine ka ne domin ya ga yaya.
Mm. Mm.
Domin shi ya yi rantsuwa a gaban Allah ya ce sai na zo musu ta gabas, ta yamma, ta ƙasa, ta sama, ta kowane ɓangare.
Na'am.
Daga ƙarshe ce wala tajidu aktsarahum shakirina.
Sarhum shakir. Haka ne.
To idan kana so ka zama cikin ashakirina, sai ka yi faɗa da zuciyarka da son zuciyarka da kuma shaiɗan.
Na'am. Na'am.
Sa'annan su kuma gidan rediyo, ina musu fatan alkhairi, Africa TV 3.
Na'am. Mm. Na'am.
Gaskiya ɗaukaka ce a gare ni da kuma wata dama ce da har Allah ya sa nake yin magana a cikinta. Ina muku fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka, ya ɗaukaka gidan rediyon da malumanmu da suke ciki, don ta sanadiyar shi ma wannan malami na, ta sanadiyar shi na samu wannan dama. Ina muku fatan alkhairi. Dan uwanku Bilal Ibrahim Abu Abdulbari yake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode sosai da sosai. To masu kallon mu, har yau dai muna tare da a tashar Afirka TV3 a wannan daidai lokaci. Yanzu ma haka insha Allah ta'ala muna tare da wani daga cikin mahajjata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Mallam Anas.
Malam Anas, ina ka fito?
Sokoto.
Masha Allah, Malam Anas Sokoto, ya jin daɗin ka kasance da ka zo wannan waje mai albarka?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da Allah kawo wannan wurin mai albarka. Masha Allah, kuma ina wa uwaye na addu'a, Allah Ubangiji shi ji kansu da gafara, kuma Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya ji kansu da gafara, suna nan da ransu. Duk wanda aka yi ubana ya yi min, duk wanda aka yi, Allah ka saka mai da gidan aljanna.
Allahumma amin.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na taho da aka faɗa min labarin Saudiya.
Na'am, na'am.
Na isko ta, duk wanda an ka min ta wuce nan.
Allahu akbar.
Allah duk taron wanda bai to Allah shi kawo shi.
Allahumma amin.
Allah duk taron wanda bai to Allah shi kawo shi.
Allahumma amin.
Mu da mun ka to Allah ka sa mu yin haji karɓaɓɓe.
Allahumma amin.
Allah ka sa mu yi don Allah.
Allahumma amin.
Ubangiji Allah, duk taron mai niyya alheri Allah ya cika mai.
Allahumma
Wanda bai niyya alheri Allah ka shirya shi kuma niyya alheri.
Allahumma amin.
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka tsare mu ga sharrin shaidan.
Allahumma
Allah ka tsare mu ga sharrin shaidan. Allah ka tsare mu ga mutanen shaidan. Dan ya Rasulullah, ku ko masu waɗanga aiki, Allah ka tsare muku lahiyar ku. Allah ka tsare muku lahiyar ku. Allah ka ƙara ɗaukaka ku ga aiki. Masha Allah, gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka taimake mu ya haji karɓaɓɓe. Allah ka sa mu yi makabuli dan alhurma Rasulullah. Anas Giyawa, Anas Giyawa, Anas Bello Giyawa.
Masha Allah.
Anas Bello Giyawa, Anas Alhaji Bello Giyawa.
Masha Allah tabaraka.
Anas Alhaji Bello Giyawa.
Masha Allah tabaraka.
Anas Alhaji Bello Giyawa.
Malam, mun gode.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya kyauta.
Malam Anas, mun gode sosai.
Anas Alhaji Bello Giyawa. Alhamdulillah.
Barakallahu fikum. To a yan uwa dai, a har wannan dai lokaci muna tare da mahajjata, muna gabatar muku da mahajjata suna bayani yadda suka iso wannan waje mai albarka. Walillahi alhamd, a yanzu haka kamar da kuke gani motoci sun fara isarwa saboda ɗaukar zuwa mahajjata zuwa ga dutsen Arafa. A daidai wannan lokaci kamar kuke gani mahajjata, masu kallon mu dai, motoci sun fara zauwa saboda ɗaukar mahajjata zuwa ga Arafa. Walillahi shukru wal minna. Ga motoci nan dai suna zauwa, za su fara ɗaukar mahajjata zuwa ga dutsen Arafa. A wannan lokacin insha Allah ta'ala ake sa ran za a fara ɗaukan mahajjata zuwa ga dutsen Arafa. To yan uwa dai, kamar kuke kallo, wallahi alhamd, Africa TV3 ta zo wannan ƙasa mai tsarki domin ta tattauna da mahajjata, kuma har wa yau har wa gobe insha Allah ta'ala muna nan muna tattaunawa da mahajjata. Gobe insha Allah ta'ala, in Allah ya so ya yarda, idan Allah ya so ya yarda, za mu tafi zuwa ga dutsen Arafa. Can ma insha Allah ta'ala a wannan babbar ranar, a ranar da Allah yake inta bayi, a ranar da Allah yake saukar da gafararsa, a ranar da Allah yake tambayar mala'ikunsa cewa wa'in gabayi me ya kawo su wannan wajen. Allah ya san da cewa me ya kawo bayin, amma yana tambaya ne dai ga zuwa mala'ikan, sai su ce ya Allah, sun zo neman gafararka, sun zo neman gafararka. To ya Allah subhanahu wataala, kamar yanda ka sa wa'annan mahajjata suka zo wannan waje lami lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maida su dukkanin su gidansu lami lafiya, kuma ya karɓi ayyukansu da yake ga baki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki mahajjata. A yanzu wannan daidai lokaci insha Allah ta'ala muna tare da waɗansu daga cikin manyan-manyan ma'aikatan hukumar alhazai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan, ban sani ba, dattijo zan ce ko babanmu ko yayanmu ko?
Sunana Dr. Aliyu Tanko.
Masha Allah, tabarakallah. Dr. Aliyu Tanko, ya jin daɗin ku ya kasance da isarwa wannan waje?
Alhamdulillah, ya zuwa yanzu muna cikin farin ciki, don ko alhazai suna cikin farin ciki.
Kasancewansu a Mina a cikin wannan aikin haji bayan shekara 2 da ba a yi ba. Yau gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dama, kuma musulmi da suka samu dama suka zo, kowa yana cikin farin ciki, da fatan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi wannan aiki na ibada namu, ya kuma karɓi ya saka mana da gidan aljanna kamar yadda ya alkawari.
Allahumma amin. To dakta, muna so mu san wani irin ayyuka kuke gudanarwa a ƙarƙashin hukumar kula da alhazai.
Wato dama ka san kowane aiki yana da jagorori. To mu a matsayinmu na jagorori, muna aikinmu shine dama mu tabbatar cewan alhazai sun yi aikinsu kamar yadda ya kamata, an shiryar da su yadda za su yi aikinsu kamar yadda ya kamata. Sannan kuma dukkan wata damuwa a yi iyakacin ƙoƙari a warware masu, na daga ko rashin lafiya ne ko bacewan hankali ko bacewan hanya ne, da dai dukkan wani abin da zai kuntata musu a cikin wannan aiki din. To haƙƙinmu ne a matsayinmu na masu yi masu hidima, to mu sanya su akan hanya kuma mu taimake su har dai su samu aikin hajji karɓaɓɓe kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar.
To wasu irin ƙalubale ne kuke fuskanta a wannan fage naku na aiki?
To ƙalubale din musamman dai a wannan shekara din babu kamar kasancewan na farko dai akwai sabantaka. Kusan ya zama wannan hajjin ya zama kusan kamar sabo sabo ne saboda an daɗe ba yi ba. Saboda haka kuma ga ƙarancin lokaci da aka sanar da cewan za a yi aikin hajji din. To wannan ya takura irin shirye-shirye wadda ya sanya hukumomi daban-daban ba Najeriya ba kawai har ma da sauran ƙasashe, ya takura masu, waɗansu ma da ƙyar dai suka samu suka kammala zuwa da alhazansu.
To da ƙarshe wani shawara za ka isarwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kila shekara mai zuwa wani su da cikinsu za su kasance su ne masu halartar wannan waje?
To a fatanmu shine Allah subhanahu wataala ya baiwa dukkan wani mai sauraro a wannan dama wadda take ta musamman ce, domin duk wadda Allah ya bashi wannan dama, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wadda ya zo ya aikin haji wadda ya kasance karɓaɓɓe, to zai koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, wato duk za a yafe masa zunubansa. To kaga ko wannan ba abin da ya fi wannan girma, ba abin da ya fi wannan sha'awa ko kuma shauƙi a ce mutum ya samu kansa a cikin wannan hali din. Saboda haka muna fata da addu'a da Allah subhanahu wata'ala ya sanya dukkan waɗanda ba su yi aikin haji ba, Allah ya ba su daman su zo su yi wannan aikin. In kuma Allah ya ba su dama din, ya ba su ikon da za su yi aikin wanda ya kasance ingantacce, wadda zai zama karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine shawara ta da kuma fata na ga dukkan al'umma masu kallo da masu jin wannan shiri naku mai albarka.
To mun gode sosai da sosai.
Barakallahu fik. Ni ma na gode. Barakallahu.
Ahlan sahlan. To masu kallon mu dai, muna tare da mahajjata da yan uwa da kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Ibrahim Zakariya daga Abuja.
Masha Allah, Malam Ibrahim Zakariya, ya jin daɗin ka ya kasance da isarwa wannan waje mai alfarma?
So alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da zan ce dai ina ma Allah godiya da ya na tsinci kaina a cikin wannan wata mai albarka na Zulhajj. Yau muna daren 8 da wata, muna shirye-shiryen zuwa Arfa. Gaskiya alhamdulillah, ba abin da damu ce ma hukumomin aiki na wannan shekara sai dai Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu gudumawa, kuma Allah ya taimake su akan aikinsu.
Shin wannan ko shine karanka na farko da ka samu yin aikin haji?
A'a, na zo 2019 kuma yanzu gashi na nan na ga yadda abin ya gudana, alhamdulillah. Akwai canje-canje da tsari da aka yi wanda duk mutumin da ya zo 2019 yanzu idan ya zo ya gani zai ce alhamdulillah, an samu ci gaba sosai kuma an ƙara samun kula da alhazai.
To ya kaji dangane da jinkiri da aka samu na haji har wa zuwa shekara 2?
To alhamdulillah, ai duk mutum aka ce ma mutum ne mai niyya kuma ya dan samu wani jarabawa ko wani abu zai ji ba daɗi. Amma muna gode ma Allah, Allah ya sa jinkirin ya zama alkhairi. Kaɗan daga cikin alkhairin gashi nan muna sa rai za mu yi arfa ran Juma'a. Kaga wannan abu ne mai farin ciki sosai ga duk mutum. Mun yi haƙuri, mun jure tun 2019 muka ta juriya, sai gashi Allah ya saka mana da abu mai kyau. Za mu yi arfa a cikin Juma'a, wanda ba kowane mutum bane yake samun wannan falalar. Sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah.
Da ƙarshe wani sako zaka isarwa a 'yan uwanka masu kallon ka kai tsaye, ko in ce duk duniya ma, a wannan tasha tamu ta Africa TV 3?
To, assalamu alaikum. Zan faɗa ma 'yan uwana da saƙo na gaisuwa da kuma shawara ga a taya mu da addu'a. Kuma mu ma Allah yadda za mu ma ƙasar mu addu'a, za mu shugabannin mu addu'a, kuma za mu ma kanmu addu'a, da duk wani musulmi na duniya baki ɗaya za mu sa shi addu'a. Allah ya sa mu yi hajjil mabruk, kuma Allah ya karɓa ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun gode sosai da sosai. To 'yan uwa musulmi, a yanzu ma insha Allah ta'ala za mu tattauna da wani daga cikin mahajjata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya himma?
Alhamdulillah. Ko za mu isa sunan malam?
Sunana Yakubu Isa.
Masha Allah. Malam Yakubu Isa, jin daɗin kai kasance da isarwa wannan waje?
Wallahi alhamdulillah, ina matuƙar farin ciki. Ko shakka babu waɗannan kwanaki ne wanda suke da daraja da kuma alheri da falala da ɗaukaka ga dukkan wani musulmi, ballantana kuma wanda ya zo shi aikin haji. Saboda haka musamman gashi gobe Juma'a, in Allah kai mu, za a hu arfa ranar Juma'a. Duk wanda bai zo ba ma yana kuɗin a ce ina ma da yana cikin waɗanda za su zo, ballantana wanda Allah maɗaukakin sarki ya sa yana cikin waɗanda suka halarci wannan ainihin wuri na ibada mai girma.
To ya kuka ji a cikin ranku game da tsaiko da aka samu na haji har zuwa shekara 2?
To kamar yadda na gaya maka da farko cewa dukkan wani musulmi yana fata, yana buri ya samu kansa a wannan wuri. Ko shakka babu wanda Allah bai kaddara zuwansa ba, bai zai ji daɗi ba, musamman wanda ya riga da ya niyya ko ya biya kuɗi ko kuma ya ga ya ma je filin jirgi ko kam inda mahajjata suke taruwa, sannan a ce bai samu zuwa ba, to ko shakka babu bai zai ji daɗi ba. To amma komai Allah ne yake kaddara shi, duk da akwai sabuba da dalilai da suke sa haka wanda yana da ke zuwa gaba a yi ƙoƙarin kauce musu.
To da ƙarshe wani sako za ka isarwa 'yan uwa masu kallon mu kai tsaye a tashar mu ta Africa TV 3?
To saƙon da zan isar ga waɗanda suke kallon mu da sauraron mu da ma waɗanda suke tare da ni suke aiki a nan shine saƙon abin da ya shafi duk wanda yake so ya zo aikin haji. Yana da kyau gaskiya ya yi ƙoƙari ya yi karatu da ilimi na abin da ya shafi musamman wannan aiki da zai yi, domin ya yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin hatta waɗanda suka yi karatu idan suka zo nan wurin suna buƙatan maimaita da tuna abubuwan da suka karanta na waɗannan kwanaki, kowane rana me ya kamata a yanzu. Misali kamar yau ranar 8, rana ne wanda za a baro Makka a yi niyan aikin haji a fito kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, musamman wanda zai yi tamattu'i, wanda kuma ya yi kirani da ifradi dama yana cikin ainihin hajjinsa. Za a taho a kwana a wannan wuri na ainihin Mina, wanda za a yi ta talbiya, sannan a yi ta istighfari, sannan a yi ta hailala da tuba da dukkan azkar na ambaton Allah maɗaukakin sarki, kaman ana zuciya tana shiryawa gobe ne ta tuba ta koma ga Allah maɗaukakin sarki don ta shiryawa gobe wurin tsayawa a gaban Allah da ainihin roƙonsa dukkan bukatu. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju Arafa. Gashi muna fuskantar gobe Juma'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aikin hajji ma gaba ɗaya shine tsayuwan Arafa. Shi yasa musulunci ya tanada cewa duk mutumin da ya samu kansa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a Muzdalifa bayan sun yi tsayuwan Arafa, yake cewa duk mutumin da ya tsaya da mu ko da ɗan lokaci kaɗan ne Arafa kuma ya zo wannan wurin, to ya samu aikin haji. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alherin abun da na faɗa da annabawan da suka zo kafin ni, na farko yake cewa mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Sannan sai yake cewa mafi alherin abun da na faɗa ni da kuma annabawan da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan yana nuna cewa kenan Yana ɗaya daga cikin addu'o'i, ba wai sai ka ce Allah ba ni kaza ba, duk da manzo Allah ya ce mafi alherin addu'a, kuma sai ya faɗi wannan addu'an. Kenan inda kana da buƙatu ma, to kai ta maimaita wannan mafi alherin addu'an a wannan rana. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ainihin cewa bayan ya ce alhajju Arafa, ya faɗi cewa kuma mafi alherin addu'a shine addu'a na wannan rana. Sannan kuma aka ga ya aikata aikace bayan ya haɗa azhar da al'asar a Arafa, sannan ya tsaya ya fuskanci alƙibla, ya yi ta roƙon Allah maɗaukakin sarki har rana ta faɗi. Saboda haka ina jan hankalinmu, musamman mu da muka samu kanmu a wannan wuri, mu yi ƙoƙari mu bi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan aikin hajjin, domin mu yi shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu tsaya a Arafan nan har sai rana ta faɗi, muddin idan mun je kafin rana ta faɗi. Wanda Allah sa ya je da daddare kuma ko kuma bayan rana ta faɗi, shi ma in ya tsaya ko da kaɗan ne, idan ya wuce Muzdalifa, daga nan zai kwana, sannan kuma ya wuce ainihin rangoma wurin jifa na ƙarshe, wanda a nan ne za a yi jifan farko. Daga nan kuma sai a yi aski. Idan aka yi aski, wanda zai yanka already an riga da an masa yanka, ya riga da ya jifa, ya yi aski, an masa yanka. To wannan shi ake kiransa tahallulul asgar, ma'ana ya gama aikin haji ƙarami. In yana so zai iya wucewa Makka ya yi dawaful ifada da kuma ainihin sa'ayi, shikenan ya gama aikin hajjinsa gaba ɗaya. In yana so kuma zai dawo nan ya kwana ran 11 da 12, in ya ga dama sai ya tafi, shikenan ya gama aikin hajjinsa gaba ɗaya. In dama bai je Makka ba, sai abin da ya kamata ya a Makka. Shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman taqa. Wanda yake so kuma zai kai har ranar 13. Sannan kuma a cikin waɗannan kwana na 11 da na 12 da na 13 sai a yi ta ambaton Allah da ainihin cin abinci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa wannan kwanaki ne na ambaton Allah madaukakin sarki da ainihin kuma cin abinci da abubuwa dai suna da yawa, bana so in tsawaita. Yau wato shine dai nake so na faɗa gaskiya, wanda zai aikin haji, wannan addini na musulunci abin da ya fara sauka shine ka yi karatu, wanda yake nuna cewa mace da namiji kowa ana buƙatan ya yi karatu. Kada ko da za ka, ba wai sai ka dawo malami ba, kana so ka zauna a gaban gadonka don ka bautata Allah maɗaukin sarki, dole sai ka yi karatu. Ballantana irin wannan aikin haji mai girma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Saboda haka mutum yayi ƙoƙari duk abun da ake, kada ya ce na ga wane yana yi. A'a, in baka san abu ba, hukumar alhazai ko kuma jihohi ko kuma kowace ƙasa ta turo mahajjata tare da wakilai. Waɗannan wakilan suna karantar da mu me ya kamata mu yi. Saboda haka mu yi ƙoƙari muna bin dokoki sawu da ƙafa, kuma muna yin abin da Allah da manzonsa suka ainihin umurce mu da mu aikata. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya sa muna ɗaya daga cikin wanda za su yi aikin haji karɓaɓɓe, su koma ainihin ƙasashensu da gidajensu kamar ran da iyayen suka haife su, ba tare da zunubi ko ƙwaya ɗaya ba.
Mun gode sosai da sosai da wannan wa'azi da aka yi mana.
Jazakumullahu khair, tasharrafna hakika, mu ma mun gode, kuma muna roƙo Allah maɗaukakin sarki haɗa mu a cikin lada baki ɗaya. Barakallahu fikum.
To ƴan uwa Afirka TV 3, a daidai wannan lokaci a babban birnin Mina, har wa yau muna tare da wa'ansu daga cikin mahajjata da suka zo suka kawo suka karɓi kiran Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan waje. Yanzu ma insha Allah ta'ala za mu kasance da wasu daga cikin mahajjata a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Shamilu Usman insha Allah daga Nigeria, Abuja.
Malam, ya jin daɗin ku ya kasance da isarwa wannan waje?
Alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya ba mu ikon halartar wannan babban alkhairi irin aikin haji. Mun gode wa Allah subhanahu wataala, ba abin da za mu ce sai dai Allah subhanahu wataala muke godiya, kuma waɗanda ba su zo ba Allah ya ba su ikon zuwa. Babu misaltuwa wajen daɗin da muke ji ga Allah subhanahu wataala.
To mun gode da sosai da kasancewarka tare da mu.
To masha Allah, Allah ya taimaka.
To masu kallon mu duka duka duka, a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu. In Allah so ya yarda, sai ku kasance tare da mu a gobe ranar Arafa. Kuma kamar yadda ka sani, ranar Arafa ta dace da ranar Juma'a. Insha Allahu ta'ala a can za mu je mu kawo muku, mu hasko muku duka yanayin da mahajjata suke ciki. Insha Allahu ta'ala sai ku kasance tare da mu. Mai magana naku na yau da kullum, Adam Alhausawi. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheikh Ahmad,